Yarinya ko ba ta son ka, in kana yin amfani da wannan kana zuwa wajen ta, sai ta so ka. Matanka ko ba ta fahimtan ka, kana sa wannan kana zuwa wajen ta, wallahi sai ta tsaya tana sauraron ka. Ko da kun samu wani sabanin fahimta kuma ita tana sa abin nan ciki, wallahi sai ta tsaya ta saurare ka. Mallaka ne kuma. In dai kana zuwa wajen yarinya kai, ko da ya kasance ba ta yadda ku tsaya, wallahi duk sanda ta sake ka shafa turaren nan a jikinka ka je kusa da ita, wallahi sai ta tsaya. Daga ranar nan ba ta ƙara wucewa. Don kun haɗu sai ta tsaya, kuma sai kun yi soyayya da yardan Allah. Kuma mujarrabin ne yana yi in Allah ya soya da. In dai mace kina fama da miji busbus kaɗan, kina so ku yi magana ta fahimta ya ki tsayawa, ya amfani da wannan. Kina so ku yi magana ta fahimta ya ki tsayawa, ya amfani da wannan. Gashi kina so ku yi magana na fahimta ke da mijinki, ba fahimta ciki, wala namiji wala mace, kowa na bashi, kowa kuma zai iya amfani da shi da yardan Allah. Mujarrabin ne yana yi. Ba je ka dawo, ba biyar ɗinka, ba kwabanka. Salatin annabi za ka yi kawai kai sharing, hadiya ta dokan sirri na. Kai salatin annabi kai sharing ba. Wannan ita ce ciyawar mallaka. A ta nan kalle ta da kyau. Ciyawar mallaka, mallaka kenan, mallaka sunanta kenan. Duk inda za ka je wajen yan ganye, ka je kawai ka ce a baka ciyawar mallaka ko a baka mallaka kawai, za a baka ita wajen yan ganye. In kuma ka san ta, ka cira. Eh, ba a girman kai, abin da baka sani ba tambaya ake yi, tambaya mabudin ilimi. Insha Allah ka je wajen yan ganye ka ce a baka wannan ciyawar mallaka, sai ka daka ta, ka samu garinta, sai ka samu kwalba na tulare, kwalban tulare kaman wannan, kaman wannan haka, kwalban tulare. Sai ka zuba garin maganin anan kaɗan, sai ka samu tulare mai kamshi, mai kamshi, sai ka zuba a ciki, sai ka bar shi ya kwana. Dan Allah in zaka je wajen yarinya shafa shi kaga mallaka ne mujarrabin, sai dai in bata ji kanshin shi ba. Wala in dai za ta ji kanshin wannan, da dan annabi da alkur'ani ka mallake ta. Kamar yadda na faɗa muku, in miji ne kuma bai fahimta, shafa, da yaddan manzon Allah sai ya tsaya yana sauraron ki. Kowane ne za a iya amfani a kai, ko mai gida ne, kowane ne, ko mai gidanka ne bai fahimtan ka, wallahi Allah sai ya dawo yana son ka in dai kana sa wannan. Don ba wanda aka daga makafa. Salatin annabi za ka kai sharing, hadiya ta ɗaukar sirri. In kai salatin annabi guda kai sharing, an baka sirrin saboda manzon Allah. In kuma ka ɗauka kai amfani da shi, ka ba wani ya amfani da shi, an baka saboda manzon Allah, duka ɗaya ne. Yi musu ya manzon Allah, addu'an da kuke mana mata isa. Allah ya bi mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin annabi kai sharing saboda manzon Allah. Zan ba ku namba na ta WhatsApp ban da kira. Duk inda mutum yake za mu iya magana ta WhatsApp ban da kira. 08100713901, 08100713901. Masu yawan zan Allah, huta lafiya. Na gode daga yaran malam mai guguwa.